Haka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku shirinmu na Mu San Masarautunmu tare da ni Abdurrauf Abdullahi a kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 dare a tashar Hijira TV. A yau muna tare da baƙonmu na wannan makon, Alhaji Ali Garba, Assistant National Protocol, Greater Accra. Alhaji, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Kamin mu ci gaba da tattaunawa mu ta yau, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, za ku ji abin da muka zo da shi.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam, sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Oh, lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Oh, Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga Sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ani ce je koi zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman, ka more rayuwa, ka zama sabon ango kowace rana.
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night. I know, I know.
Barkamu da dawowa. Muna yi kowa barka da shiga wannan watan na Ramadan. Alkhairin da ke ciki, Allah ya maimaita muna, Allah ya tabbatar mana da alkhairin da ke ciki. Waɗanda ke sadaka a cikin wannan watan, Allah ya saka musu da alkhairi. Alhaji Ali Garba.
Na'am.
Muna son mu san wane ne Alhaji Ali Garba?
Haka ne. Gaskiya kamar yadda ka faɗi, sunana Alhaji Ali Garba. Ni haifaffen Tungan Malam ne. Na tashi shekara 68 da ya wuce. Bayan na samu shekara 31, an ka ba mu sarauta a cikin Tungan Malam. Na wurin kuma muka shiga Greater Accra Council of Zongo Chiefs, an ka bani assistant protocol na a wannan gida a wannan lokaci.
Assistant protocol. Wannan matsayin me yake gudanarwa a cikin masarautun Greater Accra?
Wannan matsayin da an ka bayar wannan, idan sarakai suna son su je su ga wani minista ko shugaban ƙasa, assistant protocol ko protocol mu ake turawa mu je mu yi arrangement tsakanin sarakai da wani minista ko sarakai da shugaban ƙasa. In ana son a gana da shugaban ƙasa, a yi fira da shi, mu kai ƙaranmu a wurinsa. Muke zuwa mu nemi wannan hanya, sa'an nan sarakai, lokaci ya kai sarakai su zo su yi. Kuma idan mun tai wurin zama, wani babban zama kan ga, muke shirya wuri zama inda sarakai za su zauna, kowa mu gwada mai kowa wurin zamansa. Aikin da ake yi kenan, assistant protocol da protocol.
Bayan wannan, akwai wata kujera da kake zaune kanta mai suna wadda ake kiranta National Organizer na Zango. Hausawan Zango Ghana gaba ɗaya.
Haka.
Wannan kujera ita ma menene matsayinta?
Gaskiya bayan Greater Accra Council of Zongo Chiefs, muna da sarakan Ghana ga baki ɗaya, da wannan ma ni ne organizer. Idan muna so mu yi taro a nan Accra, gidan Sarki Ali Kadir English, Kabiru Kadir English, idan za mu yi taro wajen, ni ne wanda ake aika, nake zuwa the whole Ghana in tattara sarakai, a zo a zauna gidan shi, a yi shawara na tafiyar da sarauta. Saboda shi ne na samu wannan mukami organizer.
Kenan a taƙaice kana da kujeru guda biyu.
Insha Allah.
Kuma dukansu suna da muhimmanci a gare ka.
Kwarai.
Ta ya kake gudanar da su a lokaci ɗaya?
Gaskiya ne, ina gudanar da su yadda ya kamata, domin harkan ba za su haɗu nan Greater Accra ba da national ba, yana rabuwa. Domin na national nan wata daga shekara 1 ko shekara 2 ake yin wannan. Amma na wanga dai Greater Accra da wannan, kowane lokaci kana iya shiga aiki, ka yi abin da ya kamata ka yi. Insha Allah.
Muna da masarautu daban-daban na ƙabilu.
Na'am.
Sai ka ga an naɗa sarki yau nan, an naɗa sarki can, an naɗa sarki nan. A wane cancanta da matsayi ake duba na mutum sannan a bashi sarauta? Gado ne ko kuma dai a'a, ana duban yanayin mutum ne kawai a ɗauki sarauta a bashi?
Haka ne. Gaskiya ɗaukan sarauta, a ba mutum sarauta ya cancanci aiki hanya uku kafin a ce wannan sarki ne. Na ɗaya, akwai sarautar asali. Wannan sarauta ne na gida, na kaka, kakanni, iyaye, watakila har ya zo ga jika. Wannan asali ne. Bayan wannan, muna da sarautar gado. Babana ne sarki, ya rasu, ni in zama sarki. Muna da wannan. Na uku, muna da sarautar da 'yan gari ke duba, ke zaɓen wani, a duba halayen shi, tabi'un shi da jama'a a cikin gari. Sai a ga kamar wannan ya cancanta a bashi sarauta. Sai manya su zauna su yi shawara, su kirawo shi, su ce muna so mu ɗauki nauyin wannan garin nan mu mallaka maka, ka yi kula da mu. To, kaga haka ake yi sarauta in an ce za a sarauta. Amma zamanin ga ba haka ba.
Menene bambancin zamanin wancan zamani da na yanzu?
Haka ne. Kaga zamanin ga ƙabilu mu na Anna sun ɓata mana masarautar mu. Idan wani ya ƙasaita a land guard, wani sarkin Anna ya ɗauke shi wani wuri, ya ba shi wuri ya yi land guard, ya ƙosa, sai a ce za a ba shi sarauta. Ya zo ya shiga cikin sarauta, bai san hawa, bai san sauka ba, bai san kabli, bai san ba'adi ba. Waɗansu kuma suna nan suna sayan sarautar ne da kuɗi. Sarautar da ba nashi ba, ya je ba da kuɗi ya biya.
Ya zama a ce an ba shi sarauta.
Ya zama sarki.
Don saboda su waɗannan mutane sun ɓata muna sha'anin sarautar mu a nan ƙasan Ghana. Domin yana nan ne an ka ba shi kawai, bai san hawa, bai san sauka ba, bai san yadda zai tafiyar da al'umman shi ba. Yana da suna dai ne, sarki yana takama, sarki yana takama. Kuma sarautar mu da yawa a nan Ghana ga, rago an ka siya, anna sun ka yanka musu jini, sun ka zuba musu kan kafansu, sun zama sarki.
Ba naɗi.
Ba naɗi. Mun san su da yawa, manya kuma suna shugabanninmu ne kuma ba musu naɗi ba. Rago kawai sun je sun ka ba anna, anna sun ka yanka rago, sun ka zuba musu jini akan kafansu, sun zama sarki, suna takama. Ina ake wanga sarauta?
Amma abin da yake bani mamaki, sai wasu daga cikinmu waɗannan da aka ba sarauta, amma suna alfahari da arnan nan cewa suna taimaka musu, don su suke taimaka musu suke samun kuɗaɗe.
To ai saboda shi nake ce maka ma, suna taimaka musu don su samu kuɗinsu ne, suka ce za su ba su wannan mukami don su duba musu ƙasashensu, suna sayarwa, suna samun kuɗi, ana amfani da su. Amma wannan ba sarauta ba ne. Asalin sarauta, mutanen gari ke baka sarauta saboda halayenka da tabi'unka da kake zaune da mutane a cikin zango. Ya kamata a baka wannan girma, a kawo ka bainan jama'a a cikin masallaci ko bainan jama'a, a kira limami, a ba da rawani, a maka rawani, ka zama sarkin kowa a cikin wannan gari. Sarautan kenan.
Yanzu kuna ganin irin wannan matsaloli cikin gari?
Muna da su da yawa.
Kun taɓa yin magana akai ko akwai wani tunani da kuke yi akan shi?
Maganan da ke ciki, in kai ma mutum magana, bari in baka misali, bafade sai ga ana kiran shi sarki. Me yasa kai bafade zaka bar ana kiran ka sarki? Ya amsa. To idan kana zaune kai da sarkinka, an ka ce sarki, wa zai juya? Bafade zai juya ko sarki zai juya?
Sarki ya kamata ya juya.
Ni a gabana, Samariya ya zauna a gindin taro, sarkin shi na kabila, sarkin shi ya zo wuri, an ka ce ya tashi ya ba sarkin shi wuri, ce ba zai tashi ba. Yana zaune, ya ce ba zai tashi ba. Sarkin shi fa, misali sarkin Hausawa, a ce Samariya zaune kan kujera, bai zama ma wa ba.
Shi samarin matsayin sarki ne ko dai kawai zaune yake?
Yana takama shi matsayin Sarki ne.
Shi ma sarki ne. Magana.
Ga sarkin shi ya zo wuri, yana zaune kan kujera, ya tashi ya ba sarki wuri, ya ce ba zai tashi ba. Kaga an je wuri, ga bafade ya yi shiri maka malam, kaga sarki shirin shi ba kyau. Ya kamata kowane lokaci in kana bafade, ka san kai bafade ne, ka dunga lower matsayinka ga sarkinka. Kamin bari in baka misali. Masarautarmu na Accra, muna da masu kuɗi, fadawa masu kuɗi, amma kowane lokaci sarkin su ke sawa gaba. Kullum sarkin su ya fi su shiri, amma sun fi shi kuɗi. Sarauta kenan.
Haka ne.
Ka kaskantar da kanka, ka ba sarkinka. Kar ka ce kana da kuɗi, ka yi shiri, ka aje wuri, a rasa wane ne sarki, wane ne bafade. A'a, kowane lokaci ka bari shirinka ya zo ƙasa ga sarkinka. Amma ƙabilun nan sun ɓata muna sha'anin sarakai, sarautar mu na nan Accra. Abubuwa da yawa na tafiya, bai dace ba.
Kana ganin waɗanda in sarki ya zo ba sa son tashi, kana ganin ba girman kai ba ne? Ko dai jin da sarautar ne kawai sa suke haka nan?
Ba girman kai ba ne, rashin sanin sarautar ne.
Haka.
Kana ganin ɗan Bahaushe zai zauna kan kujera, sarki ya zo wuri ya ce bai zai tashi ba sarki ba? Bai zai zauna kan wannan kujera ba. In dai ya san kujera na sarki ne, bai zai zauna ba. In dai ya zama Bahaushe, yana sarauta, ya san matukan sarauta, ba zai zauna kai ba. Sai dai ya tsaya, sai sarki ya zo ya zauna, sannan nemi wuri ya zauna. Amma bai zai zauna har sarkin shi zo. Kai, ba sarkin ka ba ma, ko wani sarki ne nake zaune gani Galadima, ina zaune kan kujera wurin taro, idan na ga wani sarki ya zo, ina tashi ne in ba shi wuri, saboda na san muhimmancin sarauta.
Gaskiya.
Amma yanzu ƙabilunmu sun ɓata muna, kowa yana yin abin da ya ga dama ne, ba tsawatawa.
Abin da sa na yi wannan maganar, bai yi mamakin wannan maganar da kai, saboda wani sarki, ban san sarki ba ne, abokina ne kamin a bashi sarauta.
Na'am.
Sai wata rana ina so in magana, sai na kira shi ta waya daga garin su, na ce, "Wane, ya kake?" Sai ce mishi, "Wane, yanzu an bar kiran wannan suna. Wallahi in yara na suka ji, su shi za su yi." Na ce, "Me ake kira ka?" Ce, "Ai ni sarki ne."
To ka gani?
Kuma ni ban sani ba gaskiya, kuma abokina ne.
Ka gani
amma ban sani ba. To wannan magana da kai yanzu ta tuna min da wannan lokacin da ya ce min ai shi sarki ne, in yaran shi suka ji, fushi za su yi. Kuma ni matsayin tsakani da kai ya wuce wannan.
Haka ne.
Sarauta.
Na'am.
Irin wannan maganar tana da muhimmanci sosai.
Ƙwarai.
Sarakuna su san matsayin sarakuna.
Ƙwarai.
Fadawa su san matsayin fadawa. Kowa ya tsaya matsayin shi.
Haka ne.
Sai ka ga bafade an ce mai sarauta, da an ce sarauta sai ya juya. Sarki ma ake kiran shi, ba ma sarauta, sarki.
Sai ya juya.
An ɗauke wannan matsayin na kujerar shi, an bar kiran shi da shi. Sai dai a ce mai sarki, sai ya juya. Har ma ya zo yana kiran ɗan shi ma Yarima. Wani ma ana samun masu hakan, duk wani bafade ne ƙarami, amma ɗan shi kuma ana ce mai Yarima. Haka ne ko ba haka ba ne? Ana samun irin su.
Ana samu. Muna da su.
To.
Muna da su sosai.
Jama'a, kuna jin tattaunawar mu da Alhaji Ali Garba. Wato shine assistant protocol na Greater Accra. Da fatan kuna biye da mu a tashar mu ta Hijra TV, kuma kuna jin shirin da muke yi. Duk wanda yake da wani comment a cikin wannan hirar da muke yi, a shirye muke da ya turo mana saƙo, za mu ba shi ansa insha Allah. Kuma inda muke da gyara, ka gyara muna, inda muke da ansa, mu baka ita yadda ya kamata. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za ku ji ci gaban hirar mu.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakami da manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne karyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Barkanmu da dawowa. Ku kasance tare da mu, za ku ji tattaunawa mu ta gaba tsakaninmu da Alhaji Garba, mai martaba kenan. Cikin maganarka, ka yi maganan sarauta, akwai waɗanda ake siye, akwai waɗanda kuma ake kamowa a ba mutum ba tare da ya gada ba.
Haka.
To a cikin maganan kai wa naka matsayi na sarautar, a ina ka dosa? Na gado ne ko baka akai?
Ni ban san an bani galadimanci ba. Ashe an zauna an yi shawara har da iyayena, an ka kai musu magana, an kai za a naɗa sarautan Sarki Isaka, sarki na kenan. Amma ana son a bani galadima. Ba a zo wurina ba, an ka je wurin mahaifiyana. Mahaifiyana ta kira ni, ta bani labari. Na ce to abin da kin ka ce, in kin ce in ɗauka na ɗauka, in kin ce in bari na bari. Ta ce shikenan, ka ɗauka. Sai ranar naɗi, sa'an nan an ka fito da mu, an ka mu naɗa, Chief Imam ya zo naɗa mu. Inda na san ma na manta da na kawo maka hoton da an ka naɗa mu, wanda an ka naɗa mu sarauta. Ban sani ba. Ina zama na an ka kira wani an ka bani. Kuma alhamdulillah mun zauna da sarki na girma da arziki, muna zaune yadda ya kamata.
Aka naɗa ka a matsayin wace sarauta?
Sarautan zangon Tungan Malam.
Tungan Malam.
Ni ne Galadima ne.
Kai ne Galadima.
Sarki na yanzu ya tsufa, amma ni ne yanzu ke gabatar da komai yanzu. Amma yana raye.
Galadima, ana cewa Galadima, Galadima, mutane da yawa ba su san ma'anar Galadima ba. Ba su san matsayin aikin Galadima ma a cikin masarauta.
Haka ne.
Menene aikin Galadima?
Gaskiya aikin Galadima cikin masarauta yana da yawa. Kaga idan ba sarki, kai za ka zauna ka yi shari'a. In sarki ya nan, kai za ka zauna ka yi shari'a. Sarki ya zaune. Idan sarki ya ji maganan ku duka fada ya ƙare, Galadima zai kusa da sarki, ya yi shawara abin da ya yanke. Galadima ga kamar ya dace abin da ya yanke ko bai dace ba, sa'an nan a bayyanar ma jama'a.
Gaskiya ne, kenan a taƙaice kana matsayin sarki ma ne lokacin.
Ƙwarai.
Bayan wannan, akwai wasu matsaloli da ke faruwa cikin zango. Za ka ga faɗace-faɗace, ko kuma za ka ga cewa wani na bin wani bashi, ko faɗa tsakanin mata da miji, ko aboki da aboki. Makin a kai magana gidan sarki domin sasantawa, kwatsam sai ka ji magana ta ɓulla police station. In ka tambaye, in ka yi magana, me yasa ba ku fara zuwa gidan sarki? Su ce, a'a, ba za mu kai magana gidan sarki ba, sai a kai police. Me yasa ake kai magana police station ga sarki? Me ya kawo wannan matsalar?
Gaskiya haka ne. Ba kowane wuri ne ake kai magana gidan 'yan sanda ba. Idan ka ga an bar sarki an kai magana gidan 'yan sanda, to wannan sarki zaman shi sauran kaɗan.
Akwai alamar tambaya akan shi kenan.
Akwai alamar tambaya. Domin idan kana sarauta a mutane, ka dinga ƙasƙantar da kanka ga mutane, ka dinga faɗin kalamai masu kyau, ko tafiyanka mai kyau, kominka za ka yi daban ne, ba kamar da ba. Amma yi min gafara, ka ga sarki ya bin matan wani, ka ga sarki ya sai kayan wani bai biya shi ba.
To kana ganin in wani ya bi wani bashi zai kawo wurin sarki ya mai hukunci ne? In an ce sarauta, duk hukunci da sarki zai yanka, zai yanke a wannan mashari'a, to police station ba za su ce komai ba. Mu wurin mu so tari ana kawo mana sarauta, magana na mutane, na bashi, na zamantakewa, wani da wani, mu zauna mu yi sulhu. Amma duk sarkin da zai zauna ya yi ci magana, ya yanka sulhu tsakanin wani da wani, sai da taimakon malamai.
Malamai. Haka ne.
Duk masarauta da zai yanka hukunci, sai da taimakon malamai. Su suka ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Yana kai mu yi magana, mu rasa magana, mun jefa malam, mai Allah ya ce, mai Annabi ya ce. Shi ya gaya muna, sa'annan sarki ya yanka hukunci. Domin duk masarautar da zai yanka shari'a ba tare da taimakon malami ba,
ba ta yi ba.
A ba ta yi ba. Tsakaninka da Allah.
Haka ne.
Ko ba gane ba? Sai da taimakon malamai. Amma yau masarautu nawa ke cikin Accra ga da suke yanka hukunci zama da malami a yi shari'a ya kai wani wuri, ko yaya ya kai wani wuri cikin magananku, an shigo hanyar Allah.
Me yasa in za a ɗaura aure sai malamai su ce suna neman izinin sarakuna? Menene fa'idar wannan neman dalilin da ake nema, izinin da ake nema, menene fa'idar shi?
Dole in za a yi aure ana neman shaidodi a wajen wannan aure. Su sarakan nan suna cikin shaida bayan wakili da shaidodi biyu. Akwai sarakai da za su zauna su yi shaidan wannan aure. Girmamawa ne da ake ma sarakai, ana neman izinin za a ɗaura aure. Wannan girmamawa ne na namu na malam Bahaushe.
To me yasa in matsala ta shiga tsakanin auren nan ba a kawo ma sarakuna su sasanta, saboda su ne suka tsaya wurin?
Dole ne. Kwarai.
Kuma ya kamata in matsala ta taso a zo in masarauta a gaya musu cewa wane da wance, ko yare ta zo ta ce a mijina na min kaza, kuma mijin ya zo ce mata, bayan an yi magana da ainihin wakilai da waliyai da ɗan abin bai shiru ba.
Na'am.
Ai ya kamata a zo wurin malamai, sarakunan, tunda su ma shaida ne.
Kwarai.
Kuma izinin da ake nema wurin sarakuna, a iya sanin mu ana nema ne saboda gudun wata matsala.
Kwarai.
Yasa ake neman izini.
Kwarai.
To amma sai a ga, in ban manta ba, akwai wani sarki da aka zo ɗaura aure. Da aka ɗaura aure sai sarkin fadan shi ya san yarinyar nan na da ciki, shi sarkin fadan.
Na'am. Subhanallah.
Kisa da aka zo ɗaura auren nan, aure uku za a ɗaura, kowa san da wannan aure uku, an announcement mun sani. Da aka zo ɗaura sai aka ce aure huɗu ne. Sai sarkin fadan shi ya san uku za a ɗaura. Da aka faɗi sunaye sunaye, sai aka faɗi sunan wannan yarinyar da ya san tana da ciki.
Subhanallah.
Ya anka ya san tana da ciki? Shi kuma ya sani ne saboda shi ma ya ce wani wuri sai ji kesin auren wanda ya mata ciki ya zo neman afuwa wajen ainihin wadda yare ke riƙon yare. Sai ce mata wanga ba uwarta bace, uwarta na gari, iyayenta na gari kaza, ku ce wurin. Shi sa da magana ta zo sai ya ga su ne magana ciki. To shine sai ya ce ma sarki, aure wancan da za a ɗaura ya kamata mu take shi saboda me? Yarinyar na da ciki. Abin da ya fito bakin masan sarki sai ce mai, a to ai liman na nan, kusa bari a ɗaura. Kuma aka ɗaura auren da ciki, wata 4 yarinyar ta haihu. Yanzu wa ke da laifi cikin lamarin?
Sarki yana da laifi, malamin kuma na da laifi.
Malami bai sani ba.
A to, in dai malami bai sani ba, bai
Ai sarkin fada taka kafa sarkin shi saboda tare suke, ya ce mai yarinyar nan na da ciki.
Sarki yana da laifi.
Sai sarki kamata ya ce auren nan na huɗu ba a ɗaurawa. Ai izini aka nema ko? An nemi izini ne. Sai ta wane ne kamata ya ba da izini a ɗaura auren? Sarki ya kamata ya ba da izini. Sai aka gaya mai yaron na da ciki, me kamata yi? To wannan ma matsala ne ɓangaren sarakuna.
Da an ka ce mai yarinya da ciki, the next person da ya kamata ya contact ne liman.
Liman.
Ka ce liman ya kira shi gefe. An ce yarinyar za a ɗaura aure tana ciki. Menene hukunci? Shi limami ya yanke ma sarki hukunci. Ya so sarki ya bayyana da hukunci.
Yasa yanzu laifin na kan
Abin da sarki ce ma kaman duk wani hukunci da za a ɗauke a gidan masarauta sai da taimakon limami.
Masha Allah.
Kuma maganar da ka yi zance cewa so tari idan akwai matsala tsakanin sarki, gidan aure, sarki bai sani.
Za mu je wannan ɓangaren da yana da muhimmanci. Ku sarakuna, ku komai yake kanku, dan liman shi ɗaurawa yake, mai yiwuwa bai san da wani abu ba.
Haka ne.
Ya kamata yana samun information daga sarakuna.
Haka ne. Kwarai.
To, za mu zo wannan ɓangaren.
To.
Kuna jin tattauna mu da Sarki Galadima na Tungan Malam. Bayan haka za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za ku ji tattauna mu ta gaba.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana kaka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS.
Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Barkanmu da dawowa a cikin shirinmu na Mu San Masarautunmu. Ku kasance tare da mu. Sarki.
Na'am.
Maganar mu ta gaba. Ɓangaren masarautu da gwamnati, wace alaka ke tsakanin gwamnati da masarautu? Akwai wata gudunmuwa da gwamnati take ba masarautu ko dai kowa zaman kanshi yake?
Akwai gudunmuwa da yawa da gwamnati ke ba masarauta. Kaga na ɗaya, a da kowane shekara gwamnati ya ba sarakai tikiti 10
na
na haji. Na ɗaya kenan. Na biyu, kowane azumi gwamnati tana ba masarauta shinkafa 400, buhu 400. Magana nake faɗi ba wai ina faɗi baya abin da anka faɗi ba ne.
Gaban idanunka.
Gaban idanuna, na san da wannan. A ba da sikiri kataku 100, a ba da mai. Ni da nake zaunen ga, abin sa nake magana gabana ake rabawa. Wata rana nake azawa har Ada ina kai ma sarakai. Amma saboda halayen waɗansu sarakai, 200 nan ko an raba, an raba, an raba, a raba 50, 350 nan an rufe su.
Kawai wani ya ci ƙarfi ya ci.
Ya ci. A bada azumi, a bada cikin sallah. Ni nake ba, ake bani shinkafa da mai da sikiri in kai har Ada, duk in yawo duka the whole Accra ina raba musu. An yi list an bani in sa cikin mota na in tafi. Banda wannan, mu zo batun haji. Da ana ba mu tikiti 10 na haji. Saboda a raba ma the whole Ghana, a ba kowa ɗaya, ɗaya, ɗaya. Mu ma ɗaya. To, in an kawo wannan tikiti, da kyar za a ba sarki biyu su je haji.
Sarki biyu.
Cikin 10 nan.
Biyu kawai.
Da kyar za a aika biyu wani region. Wani ma yana aika da sunan shi ne, na ba wani haji. Bai cewa gwamnati ya ba mu. Har anka zo anka yanke, yanzu biyar ake ba mu. Yanzu biyan nan ana ba mutum ɗaya tikiti biyu kowane shekara.
Kai kaɗai ka san wannan, ko dai akwai mutane da suka san wannan kuma aka shiru?
A, an sani, an shiru ne, ba su a yi magana. Mutum ɗaya ake ba tikiti biyu shi kaɗai kowane shekara. An ba da biyar. Ba ci zalin su mutanen ba?
An zalunci mutane.
Duba yawan sarakan da ke Ghana gabaki ɗaya. A ce an ɗauki tikiti biyu an ba mutum ɗaya shi kaɗai kowane shekara.
Da yawa ba su san wannan magana ba, yanzu kake bayyanawa.
Mu mun sani, kuma su ma sun sani, shugabanninmu sun sani, sai dai su ki sani. Sun sani. Cin zali ne. The whole Ghana a ba mu tikiti, sai a ɗauki biyu a ba mutum ɗaya kowane shekara, a ce shi yana shugaba. Haba jama'a, haba, ba yi zalunci wurin nan ba?
An yi zalunci.
So nawa za shi maka?
To yanzu zaluncin nan wa ya yi? Sarakunan ne ake ba suke yin haka nan, ko dai tun daga wanda gwamnati take ba hannun shi ma yana cikin gwamnati ne yake yin wannan?
Su ne asalin wurin ya fito.
Sarakuna ko dai Gwamnati?
sarakuna. Ba gwamnati ba, shi gwamnati ya bayar.
Ya bayar kuma ya shiga hannun sarakuna.
Ya shiga hannunsu. Abinda suke so shi suke yi da shi. Da in an yanka 10, ya kamata kowane district ya samu ɗaya, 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 kowane region a ba ɗaya, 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 ɗaya. In an ba wanga yau, gobe an ba wanga, amma ba a yi. Duka cuta ne.
Yanzu Yanzu ta ɓangaren wannan, kana ganin in an ce za a gyara, wani gyara za a yi?
akwai gyara sosai.
Zai yi?
Gyaran da za a yi sun sani, amma ba su iya su yi gyara.
Saboda abin ya riga ya lalace.
Ya riga ya lalace.
Tun da aka faru.
Waɗansu ba su aikin komi. Sarki ne bai aikin komi, cike yake ci, cike yake komi. Ya je ya zana takarda ya kai wanga office, ya ce sarakai suna neman kaza, a ɗauki a bayar. Shi kaɗai, mutane biyu ko uku su handame, ba labari. An yi akwai sarakai, a ce za a je wajen ganin wanga minista, a teku, a ce ga minista, ga mutanen ga kaza, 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 kaza suke nema. A ce to mun ji. Idan an dawo gobe, mutum guda ko biyu za su koma su karɓi abin da suke nema, su sa a aljihunsu. Ba su ci zalin waɗancan ba.
wancan Haka ne.
Muna gani kamar
Ɓangaren masarautu, akwai wasu za ka ga an ba wani sarauta, daga baya sai a ga su fahimci cewa ba sa son wannan, sai suna son su cire shi dole, sai ga faɗa shiga tsakanin waɗannan da waɗannan, har ma su raba sarautar, wai an naɗa wani shi ma a matsayin sarki. Irin wannan, kun taɓa magana akan wannan matsalar da ke faruwa?
Gaskiya akwai su, domin ko cikin Accran ga mun ga ɗaya, mun ga biyu, mun ga uku, mun ga huɗu. A zo za a naɗa sarauta, wanga ya ce shi ne sarauta, wanga ya ce shi ne sarki. Muna kallo, wanga ya naɗa, wanga ya naɗa. Manyanmu da muke nan Greater Accra, ba mu iya mu tashi mu aje kafa ƙasa saboda tsoron wani abu. Sarakan da kansu, manyan da kansu, wanga ya wanga ɓangare, wanga ya nan ɓangare. To shi ba za su iya su yi magana ba. Ina jin tsoron zuciyanka, ban son in yi magana. Ina jin tsoron zuciyan wane, ban iya yi magana. Amma kana ganin ga gaskiya da ya kamata ka faɗi.
Sai a shiru.
Zamaninmu, Allah ji kan Salihu Mai Kankan, in an ce za a ba wani sarauta, su ke sa kwamiti su shiga gari su yi bincike. A ga kamar wanda anka ce za a ba sarautar nan ya cancanta ko bai cancanta ba. Lokacin su Salihu Mai Kankan su ne manyanmu daga Zongole. Su ne sarki ke sa gaba su je su yi bincike, su ga wanda ya kamata a naɗa sarautan ga, shi ya kamata a yi ko ba shi ba ne. Sana yanzu an ya naɗa sarauta ma, babban sarkinmu Kabiru Kadir English bai labari. Sai dai ya ji kamar ana ɗaura sarki. Bai labari, balle ta yi bincike a zo a ga gaskiya kamar ba shi ba ne ko shi ya kamata a ba. A'a, yana zaune sai ya ji kamar an naɗa sarauta.
An naɗa sarauta. Ba sa hannun shi ba komai.
Ba sa hannun shi ba komai. Wani wuri kaga an ɗauki hoton shi an zo an manna, an yi hoto an ce za shi ne, ba shi ba ne, bai san hawa bai san sauka ba. Daga baya shi rigima ya tashi. Ka gani?
Bai dace ba.
Yanzu wani kira za ka yi ma sarakuna domin gyara matsalolin da suke faruwa tun yanzu, tun kamin zamanin na gaba? Don zamanin na gaba idan aka ci gaba da tafiya haka ba kyau. Saboda haka wani kira za ka ma sarakuna?
Mu ɗebe kwaɗayi, mu faɗi gaskiya. Wata rana mun taimaka mu da Allah. Mu ɗebe zalunci, mu shirya gaskiya. Cikin sunan wallahi akwai wani sarakai biyu cikin manyan da na sani suna da adalci, amma su ma suna gudun magana zuciya. Amma su na san su tsakanin da Allah akwai adalci ga kansu. Ni na zauna da su, na yawo da su, na tafiya da su, na san su, suna da adalci. Amma sauran duka ya kamata mu gyara saboda na gaba. In yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Su kuma iyayensu sun zo su yi sarauta, an cuce su yadda sun ka cuci waɗanga, su ma an cuci yaransu wata rana. Kuma mu duka mun mutu, mun mu iske gaban Allah. Amma masarautan Ghana akwai gyara, amma mu sarakan Zango mu ke sa sake, mu muka yi sake har wannan kabilu sun ka zo suke wannan abin da sun ga dama. Bahaushe da mu yanzu sarakan Zango ba su da yawa cikin masarauta.
Zango gaskiya ba su da yawa.
Ba su da yawa, kabilun sun fi su yawa. Kaga bai dace ba. Shi akwai gyara. Allah dai ya iya mana mu duka.
Amin, amin, amin. To yanzu ina son ka miƙa gaisuwarka zuwa ga al'ummanka wanda kake mulkin su a can Tungan Malam da sauran sarakunan da kake tare da su, kuke zaman zumunci da su, da sauran abokan arziki, saboda ka musu barka da wannan watan da muke ciki.
Gaskiya haka ne. Na farko dai ina gaishe da sarki na Isaka Muhammad, Allah ba shi lafiya, Allah ƙara mai lafiya, Allah ba shi lafiya. Na biyu, mutanen fadawanmu da suke Tungan Malam, ina gaishe da kowa da kowa. Na uku, babban sarkinmu Alhaji Kabiru Kadir English, na gaishe ka, ga girmanka. Sarki Salihu Mode, na gaishe ka. Sanusi, na gaishe ku. Allah aje mu zaman lafiya. Sardauna, na gaishe ku, na gaishe da kowa da kowa. Na fata wannan azumi da za mu ka shiga, Allah sa mu shi lafiya, mu ƙare lafiya. Mata na duka ina gaishe ku, da yara na duka na gaishe ku, Allah sa muku albarka. Da kanwa na Hauwa, Hauwa Moses Kasuwa, na gaishe ki, Allah taimaka. Balkisu, ina gaishe ki. Allah aje mu lafiya mu duka. Salamu alaikum.
Masha Allah. Galadima Alhaji Ali Garba kenan. Muna gode wa Allah ganin mun kai ƙarshen wannan shirin, sai ku saurare mu mako mai zuwa ranar Juma'a idan Allah kai mu. Kafin wannan, ga mai buƙatar kayan sarakuna tsakanin takalma da riguna da malfa da alkyabba duka muna da shi. Ka tuntuɓe mu a ofis ɗinmu na Hijira TV, za ka samu komai kake so wanda shafi na sarakuna. Bayan wannan muna da magani, zuma mai kyau, wanda idan kana buƙatar zuma shi ma za ka same shi a Hijira TV, domin ba irin maganin da ba ma sayarwa ko kuma ba maganin da ba shi cikin wannan zuma ɗin. Idan kana buƙata ka kira ofisin Hijira TV, za ka samu wannan maganin insha Allah. Bayan wannan muna miƙa gaisuwa ga dukkanin ilahiyar musulman duniya da suka shiga wannan watan na Ramadan. Ubangiji Allah ya nuna mana ƙarshen sa lafiya, ladar da ke ciki Allah ya bamu, Allah ya linka mana linkin ba linkin ladar da ke cikin wannan wata da muke cikinsa. Sunana Abdurrauf Abdullahi. Sannan bayan shi, idan kana buƙata a yi maka tallace-tallace a Hijira TV ko a wannan program namu da muke ciki, ko kana son ka zama sponsor ɗinmu a cikin wannan program, a shirye muke. Ka kira wannan number, za ka same mu, mu yi magana da kai, mu tattauna duk abin da dace shi za mu yi bayani a kai insha Allah. Bayan wannan kuma ina miƙa gaisuwa ta ga abokan aikina, tun daga cameraman ɗina har zuwa soundman da su masu light ɗina da producers ɗina duka, ina miƙa gaisuwa ta gare su. Allah ya sa wannan watan ya zama mana shine watan alkhairi a rayuwarmu. Sunana Abdurrauf Abdullahi, mu kasance sati mai zuwa a tashar Hijira TV, Hijira TV, The Journey of Life.
Sha kundo Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Allah shi ya soyayya ma baiwa tafiya saraki. Zalika fadlullahi yu'ti man yasha'u.
Sarki Allah ne ya baka.
Sha kundum, Sarki Abdulrazak, tafiya.
Ka ina ga sarakuna na Afirka suna ta zuwa su gaishe shi. Masana magani suna ta zuwa su yi mar mubaya'a. Allah sarki
yana nan da girma amma bai da rainin mutane.
Na ce muku kun ga sarkin da anka naɗa ya buwaya al'ada.
Haka ne, ya ɗau akalarsa ya miƙa ga ilahu mai girma.
A komai zai
yana duba Allah ne da Rasulu mai girma.
A sannu saraki mai girma, kai ba dai mutum ba, sarki Allah ya mutunta ka.
Saraki mai kyau da doki, rawanin ka yayi kyau da tsari. Ya sanya alkyabba, ya sanya takalma.
Yara kin
Ka raga ka zauna muke gaishe ka mai halin girma.
Sarki Abdulrazak mazan fama, sarki yana lafiya, jama'ar sana lafiya. Zauna mai Afirka ga mijin da ya goyi mai sa.
Sha kundum, Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Ba a haimar sannu a hankali tafiya da saraki, kaga su alja, kaga su alja, suke ganin mu ba mu ne da gani ba.
Sha kundum, Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Na ce in magana za a yi ta magani a gwada a gani shaida ne, har Majalisar Ɗinkin Duniya a magani ta yaba mai.
Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Ana ga mutane da lalurorinsu, wasu sun biyo jirgi ne, amma ƙarshe suna dariya suna sarki ya kyauta.
Sarkin baiwa, na duba ka kyamar kowa.
Sarkin magani na Afirka, Sarki.
jagoran fita kunya. Ya mai magani da yardar Allah, barka da sauka. Kai Allah yawa baiwa, kai shukuran ya ƙara ka. Ga dutsen ruwa, kai baka gumi kuma baka fargaba.
Sarki Abdulrazak ɗan baiwa.
Tunjun ma tunjun.
A kai tafiyar kalau dawi.
Rana da ke rabon aiki, ake ba da mamaki.
A sarkin magani kayi rassa kai ka zama kan ɗaki.
Da shan Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba ɗaya. Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Da sun sara ɗan baiwa da ka tofo.
Da shan Allah giwa, da Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Gaishe. Kai tafiya sarki a Afirka, babban gini da babbar ƙofa, labule asirin ɗaki, zakaran da Allah ya yi nufi zai yi cara malam. To ko gidan muzuru ko shaho ba zai hana shi komai ba.
Shan Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Na gode yara. Na ce idan ya fito ya ce
duniya ta daidai, komai zai yi tsari zai yi, talakawa da masu kuɗi suna bai wasu. Kai mai hassada baiwar da ilahu yayi babu mai canzawa.
Ya sarakuna na Afirka
sun sallama sun bi shi.
Ashe.
Hausawa, Ibo, Yarbawa sun yarda Rabbu ne ya
To ya'yan tsirari a gefe.
Wannan sun zamo masa tayi. Domin tafiyar sarki ta magani sai an tantance.
Domin dan al'umma ake a Laraba na shaida ne. To kaga wanda bai yi shiri ba, ba za ya zauna a fadar sarki ba.
Sarki yayi karatu na magani bai yi da wasa ba. Traditional Islamic medicine a ciki yayi nisa, a har China ya je sarki yayi karatu mai zurfi.
Ya zamanantar da shi.
Ko ya jima ba zai komai ba.
Sha yanzu magani yanzu. To Allah ne ya baka ba kowa ba. Karatun kurma kowa ya ce ya ji ku karyata shi. Cutar nan mai karya garkuwa ta jiki.
HIV.
Na ga an yi magani na ta ba ɗaya ba.
HIV.
Hawan jini da siga malam ikon Allah.
An samu.
A gurin sarki maganinsa bai zama komai ba.
An samu.
Cutar ɓarin jiki maganinta ya shahara.
An samu.
A nan na ga mai bugun aljan, an masa magani ya tashi kamar ma bai yi juju ba.
Sha kundum Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Eh, zancen da nake muku tabbas Allah ya marbaiwa. Duk mai magani a Afirka, magani a Afirka ya san sarki ya kai sarki. Allah ka iya mana sama da amin.